Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar idan ajali ya yi kira, Hausawa kan ce ko babu ciwo sai an tafi, rikici a kan kunun ayaye sanadiyar mutuwar wani matashi a nan Kano. Har ya zuwa yanzu masana shari'a na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi kan janye gayyatar da rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta yi wa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu akan rikicin da aka ce yana da alaƙa da hawan da sarkin ya yi a ranar sallah. Za ku ji yadda wata amarya ta kwanta dama a unguwar Farawa a nan Kano bayan da ake zargin wasu marasa imani da tausayi sun tsallaka har cikin gidan aurenta gami da yi mata fyaɗe, ƙarshe kuma suka yi mata yankan rago. Allahu Akbar. Muna tafe da rahoton tsaraba tare da Habiba Dalhatu Yusuf, wanda kuma da shi ne muke fatan ƙarƙare shirin a daidai wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira, wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Nan kuma kotun ce ta sanya ranar 5 ga watan 5 na wannan shekara domin dai dawowa kotu ci gaban sauraron tuhumar da ake yi wa wani matashi da ake zargi da ya kashe wani takwaransa ta hanyar maka masa dutse a muƙamiƙinsa. Lamarin dai ya samo asali ne bayan da shi wannan matashi da bai wuce shekaru 10 a duniya ba aka yi zargin cewar marigayin ne ya fara kai masa duka da dutse, wanda asalin ramuwa shi ma ya ɗauka ya kuma rama, ji kake tim a muƙamiƙinsa, wanda a nan ne dai ya baje a ƙar ko shurawa ma bai yi ba. Kamar da yadda mahaifin wannan yaro da halin yanzu tuni 'yan sanda suka miƙa shi kotu ke cewa.
To shi kenan ne da shi wannan ɗan shekara 15 izo akan keke, yana zuwa sai ya tsaya a gabansa, sai shi wannan yaron na ɗan nawa sai ya ce da shi, wane Allah ina son zan hau keken haya na 10. Shikenan sai ce ni ba na ga ma cewa kaka sake taɓa min keke ba. Shikenan sai ya mare shi, da ya mare shi sai wannan yaron na shi Umar Musa din sai ya tsuguna.
Yaron naka.
Yawwa, da ya zafi mara sai ya tsuguna, shi kuma can sai sake dukansa, sai ya ɗauko dutse sai ya buga masa kafa. To shi kuma yaron na da ya ji zafi sai ya ɗauko dutsen sai ya mai da martani, ina ya same shi a nan wuya a ƙasan muƙamuƙinsa.
Muƙamuƙinsa.
To da ya same shi a muƙamuƙinsa shikenan hina nan shi ma sai ya tsuguna. Da ya tsuguna sai shi yaron nawa sai ke shashafa kansa, yana ɗebo ruwan sanyi na wannan kunun ayar da yake sayarwa, yana yayyafa masa, ya tana cewa zo mu tafi, zo mu tafi, yana cewa a shi ba zai tafi ba shi haka ba. Sai da suka ɗauke shi akan mashin ne kafin su zo rashin suka yi asibiti, rai ya riga ya halinsa.
Ya mutu kenan?
Ya mutu. Sanda aka kira ni ya ka ga mun cewa in zo ga yaro na ɗauki dutse ya jefa wani yaro, amma kuma Allah ya sa wannan jifan ya zama sanadin ajalinsa. To yanzu a halin da ake ciki a kotu mun shiga ciki, an ce za a kai shi gidan yara har zuwa 5 ga watan 5 sannan a sake dawowa kes. Eh gaskiya ne wallahi roƙon da nake wa gwamna, girma gwamna jagora Rabi'u Kwankwaso, dan Allah dan Allah dan Allah dan Allah, a matsayina na tsohon soja, ni na ritaya soja na gama.
Wato kai aikin soja?
Na aikin soja na gama a nan Boka Mubarak na yi ritaya na koma can saboda ni dan Dawakin Tofa ne. To dan Allah dan Allah ina roƙon mai girma gwamna, dan Allah dan Allah ya mun taimako a bisa iya taimako da yake yi, jagora na talakawa da duk waɗansu mutane da duk wasu jama'a na jihar nan ƙarƙashin sa suke. Dan Allah ina neman alfarma duk hanyar da ya mun taimako wanda wannan dan na zai samu sassauci a bisa radaki.
To Ubangiji dai ya kare mu da bala'in ban ji ba ban gani ba. Da wannan kuma bari mu leƙa unguwar Farawa a nan Kanan dai, inda rahotanni ke bayyana yadda aka yi wa wata matar aure yankan rago a magaribar Lahadin jiya, jim kaɗan bayan da mijinta ya fita daga gida, dawowarsa ko ke da wuya ya tarar da yadda aka yi wa matar tasa wannan aika-aika. Makwabtan gidan marigayi Yaro Masa'u dai da ke aure sun shaida cewa tun bayan da ta tare a unguwar ba ta da abokin faɗa daidai da rana ɗaya, kuma abin dai ya ɗaga musu hankali, domin kuwa sun yi mamakin ma dai ta inda yadda waɗannan ɓata gari suka faki idon jama'a tare da afkawa cikin gidan suka kuma yi mata wannan mummunan rauni da har ta kai ga sun ma raba ta da duniyar baki ɗaya. Malam Sha'ibu Umar shine mahaifin marigayiya Ruma Sa'u, ya ce lokacin da mijin nata ya bugo masa waya da nufin shaida masa abin da ya faru, ko magana kirki ma bai iya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ya faru a unguwar Farawa misalin ƙarfe 4 5. Wajen misalin ƙarfe za mu tada sallar magariba sai mijinta ya kirawo ni a waya yake ce mana ga abin da ya zo ke faruwa. Wanda shi da in ma bayani ba saboda ya gigi. Wani dan uwansa na kusa da shi ne yake cewa wannan mai wayar matarsa ce aka kashe ta. Sai inna lillahi wa inna ilaihi. Nace Ruma Sa'u, sai ya ce eh, to Allah ya mata rahama, Allah ya sa aljanna mu kuma ta Allah ya sada ta da manzon tsira. To ma da kisa ne kisan gilla, dan yanka ne, yankan wuka, yankan rago cikin gidanta a ɗakinta. Daga baya kafin lokacin da shi yaron ya zo Ya buɗe gidan ya tarda ta a halin da sai ya ja ya rufe, ko mace sai aka je aka yi reporting, yan sanda su suka zo suka buɗe, yan sandan Farawa Division. Allah ya bar kansa ne. Duk wani abu zaka faɗa ka tofa, abin da ya faru ya riga ya faru. Amma kamar wata 2 da ya wuce ko 3, an shiga gidanta an yi mata sata, an ɗeba mata turaman atamfa da keken ɗinki da wasu abubuwa, amma wannan ba ta nan. Sai bayan ta koma ta tarar da wannan abu. Dudu bai fota biyu ba, sakan abu shine wannan kuma abin da ya faru.
Malama Sumayya da ke zaman 'yar uwa ga marigayiya Ruma Sa'u ta bayyana cewa ƙasa da mako guda kenan da ziyarar zumunci da marigayiyar ta kawo mata har gida, amma dai cikin ikon mahalicci sai ga wannan mummunan labari ya ishe su.
Muna gida ne da yamma da mangariba, bayan sallan mangariba sai aka yi waya ake ce mana, aka kira baban mu a waya aka ce ya zo ga abin da yake faru. Yana zuwa gidan shi ne suka tarar cewar an mata yankan rago. Ta zo gida ranar Alhamis, mun yi taro a gidan, kowa ya san halinta, ba ta da matsala. Ba zan iya misalta yadda na ji saboda mu shida babanmu ya haifa mata, ita ta fara mutuwa a cikin gidan. A bi mata kadinta kawai.
Daga bisani dai 'yan uwan nata sun yi fatan rundunar 'yan sanda za ta tabbatar da an binciko tare da hukunta waɗanda suka yi wannan aika-aika ta hanyar kashe musu 'yar uwa babu gaira babu dalili. Yanzu kuwa lokaci yayi da za mu je ga wakiliyarmu Habiba Dalhati Yusuf ɗauke da rahoton ta na tsaraba.
Sallah akan ce mai bikin ɗaya rana ta wuce ta bar wawa da bashi. Wannan dai wani zaurance ne na Hausawa da akan yi wa bikin sallar laƙabi da shi, wanda akan yi hakan ne musamman idan lokaci ya shammaci bawa ba tare da ya himmatu wajen kammala wani shu'uni na rayuwarsa ba. Da dai salon magana iri-iri wanda wasu lokutan ma shagube ne kai tsaye ga malalaci ko malalaciya. Ko dai menene, an kammala azumin Ramadana an kuma sallace, a yanzu an dawo ci gaban rayuwa da sauran al'amuran da a watannin baya akan saka musu waƙafi. Saura da me a fuskanci rayuwa a kuma kalli haƙiƙanin abin da zai amfane mu, a mai da hankali da nufin cimma nasarar rayuwa duk da irin ƙalubalen da ke cikinta. Za mu kalli yadda a yanzu galibin unguwanni a jihar Kano ake zaman cin kunamar ƙadangare, musamman tsakanin iyaye da kai tsaye idan na kira su da kaso naka ban yi laifi ba, musamman yadda suka rufe idanu ruf akan abin da ya shafi laifukan 'ya'yansu, ko da kuwa a zahiri sun aikata ba tare da tuna cewar gyara fa a kullum ake buƙata. Irin waɗannan iyaye akan kai ruwa rana da su, musamman idan ka yi yunƙurin ankarar da su wata matsala da nufin ɗaukan matakin gaggawa, amma kash sai ka ga an ƙare dutse a hannun riga ana uwa kuturwa kaka mayya. Ba wai na ce kada iyaye su ƙaunaci 'ya'yansu ba ne, a'a, ta yaya ma uwa za ta ɗauki ɗanta a ciki har wata 9 ta haife shi, ta raine shi, kuma a ce kar ta so shi? A'a, maganar dai shine kamar yadda magabata na ƙwarai suka yi, in dai saitin rayuwa ake neman yi wa ɗanka, to fa sai ka ɗau salon nan na ka ƙi naka sai duniya ta so shi, musamman ma idan aka ce gyara ne, don kuwa shi ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. Ga misali, na tuna wani lokaci a shekarun baya a nan Kano da rikici tsakanin 'yan uwa da ƙannen ya kai ga matar ƙani ta rangaɗe 'yar uwar mijin nata da muciya ta karya mata karan hanci. Na taƙaice muku magana dai, a haka ta mutu a gida ƙasa da mako guda. Amma fa babban abin takaicin wai ana cewar a yi haƙuri duk lamarin na gida ne, sai dai daga baya hukumomi sun yi aikinsu. Ire-iren waɗannan matsaloli da a yanzu iyaye wasunsu ba sa ƙaunar ko kaɗan a faɗi laifukan 'ya'yansu ke kaiwa kaga yaran na yi wa jama'ar unguwa kallon hadarin kaji. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa iyayenmu magabata zamanin su da wuya ka ji irin wannan na faruwa. Don kuwa mutum ɗaya ne ke iko da dukkanin 'ya'yan jama'ar unguwa ba tare da an yi wata gutsiri tsoma ba, illa ma gode masa, don kuwa wancan zamanin ɗa na kowa ne. Rahoton tsaraba zai dakata a nan sai zuwa shiri na gaba, wanda muna fatan Allah ya ƙara fahimtar da iyaye masu irin wannan hali da nufin samun matasa ingantattu. Kuma ina da yaƙinin za a samu warakar wasu daga cikin matsalolin da a yanzu sun mana ƙabe-ƙabe duk ta silar ƙin amincewa da laifukan 'ya'yanmu. Ko babu komai dai, mu dai aikinmu faɗa muku.
A gaishe ki da ƙoƙari.
Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Nafisa Mustapha Kawo, sai kuma Aisha Rabi'u Musa da kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.